أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da muke haɗuwa da su a wannan zaure mai albarka a cikin munasabar karanta wannan littafi mai albarka na Alƙali Iyad, littafin da yake ƙara cusa mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. In ba manta ba, satin da ya gabata, za mu tashi a yau in Allah da za mu tashi hadisin nan na Sayyidina Abdullah bin Abbas ko wa an ibn Abbas anhu sallallahu alaihi wa sallama. An karɓo daga Sayyidina Abdullah dan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yake cewa yuda'u lil anbiya'i manabiru, za a sanya wa annabawa mimbari, mimbarori, yajlisuna alaiha, da kowanne zai zauna akan mimbarin a cikin annabawan. Waya buƙa mimbari, manzo Allah sallama ya ce mimbari na zai yi saura, la ajlisu alaihi qa'ima, ba zan zauna a kansa ba, wato la ajlisu alaihi, ba zan zauna a kansa ba, qa'iman bayna yaday rabbi, halin kasancewa ta ni ina tsaye ne a gaba ga Ubangiji na, muntasiban, ina kafe a tsaye. Fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wato Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da ya gaban zai gaban zauna akan wato mimbari na ba, wato a ma turidu an asna bi ummatika, me kake so in aikata al'ummarka? Fa aqulu, sai in ce, ya rabbi ajjil hisabahum, ya Ubangiji ka gaggauta yi musu hisabi. Fa yud'a bihim, saboda ka sai a kirawo al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa yuhasabuna, a riƙa yi musu hisabi. Wa minhum man yadkhulu jannata bi rahmatihi, akwai daga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda zai shiga aljanna wato da sababin rahamar Allah. Wa minhum man yadkhulu jannata bi shafa'ati, akwai kuma wanda zai shiga aljanna da sababin cetona. Wala azalu ashfa'u hatta uda sikakan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba zan gushe ba ina yin ceto har sai an bani waɗansu takaddu, birijalin, takaddun waɗansu mazaje, qad umira bihim ila nari, wanda an riga an yi umarnin cewa a kai su wuta waɗannan mazajen. Hatta inna khazinan nari, hatta kai ga wato shi mai tsaron wuta, la yaqulu, zai riƙa cewa, ya Muhammad, ya manzo Allah, ma tarakta li gababi rabbika fi ummatika min niqmatin, baka bar wata musiba ko wata wato wani wato baka bar wani wata azaba ba ga fushin da Ubangijinka yayi a cikin al'ummarka, baka bar wata azaba ba duk kankantarta a cikin al'ummarka saboda ga fushin Ubangijinka. Wani ɗariƙi Ziyadil Namiri, ya zo a cikin hanyar wato da Ziyadin Namiri ya rawaito, an Anasin, daga Sayyidina Anas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, ana awwalu man tanfaliqu al-ardu an junjumati, ni ne farkon wanda wato ƙasa za ta fara kecewa, wato makwarkwaɗar kansa ta fito, sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin kabari, wala faqara, ina faɗin wannan magana ba da alfahari ba. Wa ana sayyidun nas yawmal qiyamati wala faqara, manzo Allah sallama yake ni ne shugaban mutane ranar alqiyama ba da alfahari ba. Wa ma'ili wa ilhamdi yawmal qiyamati, kai a tare da ni tutar yabo za ta kasance ranar alkiyama. Wa ana awwalu man tuftahu lahu aljannatu wala faqara, ni ne kuma farkon wanda za a fara buɗe wa aljanna ba da alfahari ba. Fa'ati, in zo, in ji manzo Allah sallama, fa akuzu bi halqatil jannati, in yi riko da zoben aljanna. Fa yuqalu man haza, a ce waye wannan? Fa aqulu Muhammadu, in ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Fa yuftahu li, a buɗe min kuma. Fa yastabiquni aljabbaru, Ubangiji kasaitaccen ubangijin nan ya fuskance ni, shine fa akhiru sajidan, in sulmiya gabansa ina mai sujjada, sallallahu alaihi wasallama. Wa zakara nahwa ma taqaddama, ya ambaci misalin abin da ya gabata. Wa min riwayati Unais, ya zo a ruwayar Unais, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya qulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, la ashfa anna yawmal qiyamati li aksara mimma fil ardi min hajarin wa shajarin. Manzon Allah ya ce wallahi zan yi ceto ranar alkiyama mafi ga mafi yawa daga abin da yake a nan duniya, wato na daga dutse ko bishiyoyi. Ka lissafa adadin bishiyoyi gaba ɗaya na duniya da duk duwar watsin duniya, to manzo Allah sallama sai ya ceci mutane fiye da wannan adadin, sallallahu alaihi wa sallam. Faqad sama'a min ikhtilafi alfaz hadhihi al-asari, Haƙiƙa ya tara daga sassa wato mabambantan lafuzza na wannan hadisi, anna shafa'atahu sallallahu alaihi wasallama wa maqamahu al-mahmuda, cewa ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa wanda yake abin yabo, min awwali shafa'ati, tun daga farkon da manzon Allah sama zai ceto, ila akira, har ya zuwa sanda zai kare a cikin ceto, min hin ya ce mi'un nasu lilashari, tun daga kuma lokacin da mutane za su haɗu dan a yi musu wato a hisabi ranar gobe alƙiyama, wa tadiqa bihimul hanajiru, ya zamo wato maƙogwaransu ta yi kunci da su, wa yablagu minhumul araqu, ya zamo a gumi ya isa matuƙa daga gare su, wa shamsu, da rana, wal wuqufu, da tsayuwa a cikin ranar, mablagahu, ya isa matuƙarsa, wa zalika qabla hisabi, wannan yana faruwa ne tun gabanin a yi wa al'umma hisabi. Fa yashfa'u hina izin li iratin nasi, manzo Allah sallama ya nemi ceto wato a wannan rana dan ya hutar da mutane a minal mawqifi, daga wannan tsayuwa da suke wato samu suke yi a wannan rana. Summa yuda usiratu, sannan a zo a kafa siradi, wa yuhasabu nasu, a yi wa mutane hisabi, kamar da a fil hadisi an Abi Hurairah, kamar da yake ya zo a cikin hadisi, hadisin da sayyidina Abu Hurairah ya rawaito, wa Huzaifa, da sayyidina Huzaifa. Wa hadha hadisu, alqali ya ce wannan hadisin atqanu, shine mafi kyawu. Fa yashfa'u fi ta'jili man la hisaba alaihi min ummati, maza Allah sallama ya ceto a cikin a gaggauta wanda wato ba za a yi masa hisabi ba daga al'ummar manzo Allah sallama, a gaggauta kai shi aljanna, shine ila jannati, kama taqaddama fil hadisi, kamar yadda yake ya gabata a cikin hadisi. Suma yashfa'u fi man wajaba alaihi al'azabu, sannan manzo Allah sallama bayan ya nemi ceto a cikin wannan sunfin mutanen na farko waɗanda ba hisabi a kansu, sannan ya nemi ceto akan wanda azabar Allah ta tabbata a kansu, wanda Allah ya kaddara cewa zai musu azaba. Manzo Allah sallama ya nemi ceton Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya bashi kuma ceton nan a kai su aljanna. Wa dakhala nara, da wanda za su shiga cikin wuta, minhum, daga cikin su, hasba ma taqtadi al ahadisu sahihatu, kai gwargwadon yadda hadisai ingantattu suka hukunta. So fi man qala la ilaha illallah, sannan manzo Allah sallama ya nemi ceto a cikin duk wanda ya sai la ilaha illallah, duk irin saban da ya in dai ya ambaci la ilaha illallah, to manzo Allah sallama zai nema masa ceto a wajen Allah, kuma Allah ya ba manzo Allah wannan ceton ya shiga aljanna. Walaysa hadha liswahu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan tagomashin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wani kaf a cikin annabawa da halitta ma gaba ɗaya da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi masa irin wannan da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa bil hadisi al muntashir sahihi, ya zo a cikin hadisi wanda yake ya ɗaiɗaita, hadisin da yake kuma ingantacce, li kulli nabiyyin da'awatun yad'u biha, duk annabi yana da addu'ar da Allah tabaraka wa ta'ala ya lamince masa cewa in da ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala da wannan addu'a, to Allah zai amsa masa ita. Amma manzo Allah yake cewa waqta ba'atu da'awati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah, amma ni wannan addu'ar tawa sai na ajiye ta ga al'umma ta ranar gobe alƙiyama, ita ce zan fito da ita in nemi ceto, in nema wa al'umma ta ceto, Allah tabaraka wa ta'ala ya bani ceton su kuma in sanya su wato a kai su aljanna. Qala ahlul ilmi, malamai suka ce ma'anahu, ma'anarsa da awatun addu'a ce ulima, aka sanar da annaha tustajabu lahum, aka sanar cewa za a amsa musu ita, in dai sun roƙa to Allah zai amsa musu. Wa yublagu fiha marghubuhum, kuma za a isan musu abin kwaɗayin su a cikinta. Wa illa, idan ko ba haka ba, to fa kam likulli nabiyyin minhum min da'awatin mustajabatin. Yace in ba an ɗauki wannan fassara ba, ai da yawa daga annabawa sun yi addu'a kuma Allah ya amsa musu. In ka koma Alqur'ani za ga da yawa an addu'o'i da annabawa suka yi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa musu nan take. Kuma wani nabi na sallallahu alaihi wasallam minha ma la yu'addu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi irin waɗannan addu'o'in ba za su lissafu ba, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa masa. Lakin haluhum inda du'ai, sai dai halin su a wajen addu'a biha, da ita wannan addu'a wato da suka Allah ya yi musu ya ba su ita tun a nan duniya, bainar raja'i wal khawfi, cewa za su roƙi Allah ne, wato a ya rage wa Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa ko kokar ya amsa addu'ar tasu. Amma ita wannan suna da garantin cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa musu ita. An gane? Wa duminat lahum ijabatu da'awatin, an musu ramanar amsa addu'an nan tasu, fi ma sha'u, cikin duk abin da suka so shi, yad'una biha, da suke addu'a da ita, ala yaqinin min al-ijabati, a bisa sakankan cewa lalle lalle Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa wannan addu'a tasu.
Wa qad qala Muhammad bin Ziyad, haqiqa Muhammad dan Ziyad ya ambata, wa Abu Salih, da Abu Salih, an Abi Hurairata fi hadha hadisi, daga Abu Huraira a cikin wannan hadisi, li kulli nabiyyin da'awatun, cewa dukkan annabi yana da addu'ar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ita, fi ummati, a cikin al'ummarsa, da aha biha, da abiha fi ummati, da addu'an nan a cikin al'ummarsa, fastujiba lahu, kuma aka amsa masa ita. Wa ana uridu an uakhira da'awati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamati. Maza la ka ni ina so in ajiye wannan addu'a tawa ta zama ceto ce ga al'umma ta ranar gobe al-qiyama. Wa fi riwayat Abi Salih, ya zo a cikin riwayar Abu Salih, wato likulli nabiyyin da'awatun mustajabatun, kowane annabi yana da addu'ar da Allah ya lamunce masa cewa zai amsa masa wannan addu'a. Fata ajjala kullu nabiyyin da'awatahu, kowane annabi kuma sai zamo ya gaggauta yin addu'an nan tasa tun wato a duniya. Wa nahu fi riwayati Abi Huraira, misalin wannan ya zo a cikin riwayar Abi Zur'ata an Abi Huraira, daga Abu Huraira, wa Anas an Anas, da kuma Anas dan Malik, mislu wato riwayat Ibn Ziyad, misalin riwayar Ibn Ziyad an Abi Huraira, daga Abu Huraira. Fa takunu hadhihi da'watu al-mazkuratu makhsusatan bil ummati, wato sai zamo wannan addu'a wadda aka ambata sai ta zamo a bar keɓanta ce da al'umma, marmunatar ijabati, wanda aka yi ramanar amsa addu'ar nan ta wannan addu'ar. Wa illa, in ko ba haka ba, to faqad akhbara sallallahu alaihi wasallam annahu sa'ala li ummati ashiya'a min umuri dini. Haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ubangijinsa wato al'amurra, abubuwa wato masu yawa daga al'amuran addini ga al'ummarsa, wa duniya, da kuma al'amuran duniya ya roƙa wa al'ummarsa. Uɗiya ba'adaha wa muni abara, aka ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama sashen abin da ya roƙa, mana aka biya masa buƙatarsa, wani kuma aka jinkirta masa. Wadda kara lahum hazihi da'awata liyawmil faqati, manzo Allah sallallahu alaihi ya ajiye musu wannan addu'a ranar da za a zamo ana cikin tsananin buƙatarta, wa khatimatil mihnati, da kuma wato jarrabawa wadda take ta ƙarshe, wa azimi su'ali, da girman da babban roƙo, wa ragabati, da abin wato abin da ake babban abin da ake kwaɗayi. Jazakallahu asana ma jaza nabiyyan an ummati. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa annabi sallallahu alaihi wasallam fi kyawun abin da ya saka wa wani annabi game da al'ummarsa. Wa sallallahu alaihi wa sallama kasiran, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yayi salati da salami da yawa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tsaya a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar annabi sallallahu alaihi wa sallama. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi fi tafdili fil jannati bil wasilati wa darajati rafi'a wal kausar wal fadilati sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.